قلوبنا به موقنات أن ما قال واقع. يبيت يجافي جنبه عن فراشه إذا استثقلت للمشركين المضاجع. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. 'Yan uwa musulmai maza da mata, ina sallama zuwa gare ku, sallama ta addinin Musulunci, bisa godiya Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala wanda ya sake kaddara wannan majalisi namu na yau, inda muke 8 ga watan Rajab, hijirar Manzon Tsira Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1443, wanda ya dace da 10 ga watan 2, miladiyar Annabi Isa alaihi salatu wassalam shekara 2022. Lallai mun gode wa Allah da nuna mana wannan yammaci inda muke yunkuri za mu gabatar da karatunmu kamar yadda muka saba. Allah ya sa mu dace.
Amin.
Jiya idan ban manta ba, mun tsaya a ƙarshen ayan da Imam Bukhari ya kawo. Iqra bi ismi rabbikal ladhi khalaq. Khalaqal insana min alaq. Iqra wa rabbukal akram.
Na'am, malam.
Ayoyi guda uku shi Bukhari ya kawo. Amma asali ayoyi da suka fara sauka akan Manzon Allah a cikin kogon Hira ayoyi guda biyar ne.
Na'am, malam.
Domin lokacin da wahayi zai saukan masa ya zo lokacin da guzurinsa ya ƙare. Zai fito ya koma gida, ya dawo ya sake guzuri. Yayin fitowan shi wannan mala'ika Jibril kuma a wannan lokacin Allah ya ce ya kawo wahayi a wannan gurin. Manzon tsira yana faman zai fita daga cikin kogon Hira, Jibril ya sauko a bakin wannan kogon, ya rufe kogon baki ɗaya. Sai duhu ya shamaki wannan kogon, Manzon Allah baya ganin kowaje. Yana cikin firgici na wannan duhu da yake gani. Sai gashi Jibril ya kai hannayensa irin nasa, ba irin namu ba. Domin hannun mala'ika daban yake da na mutane. Sai ya kai hannayensa, sai ya shaƙe Manzon Allah. Ya shaƙe shi, ya ce masa ikra. Sai ya ce wa ma ana bi ƙari, ni ba mai karatu ba ne ba, ban san ko me zan karanta ba. Ya sake shi, ya sake kama, ya matse shi, ya ce masa ikra. Na biyu, karo na biyu, ya ce wa ma ana bi ƙari, ni fa ba mai karatu ba ne.
Na'am, malam.
Jibril ya sake, ya sake shi, ya sake shaƙe shi ko ya ce masa ikra. Ikaratu, ya ce ma ana bi ƙari, ni fa har yanzu ba mai karatu ba ne ba. Na uku kenan, sai ya ce masa ikra bismi rabbikal ladzi khalaq. Khalaqal insana min alaq. Ikra wa rabbukal akram allazi allama bil qalam allama al insana ma lam ya'lam.
Na'am, malam.
Wannan ayoyi guda biyar su ne suka fara sauka akan Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Alaihi wa sallam.
Bayan wannan waƙiya ya auku tsakanin shi da Jibril na wahayi, faraja biha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yarjufu fu'aduhu. Sai gashi asalin wato Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ɗauki abunda Jibril ya gaya masa, ayoyin nan guda biyar, ya dawo da su wajen iyalinsa Khadija. Ya dawo yana karkarwa, wato har mai littafi ya ce yarjufu fu'aduhu. Kafaɗansa tana rawa kamar yadda ka san mutum yana karkarwa da ɗari ko sanyi.
Na'am, malam.
Tsantsan ya tsorata. Da ya zo, fadakala ala Khadijata binti Kuwailid. Shi Manzon Allah sai ya shiga akan iyalinsa Khadija yar Kuwailid, radiyallahu anha, Allah shi kara mata yadda ita Khadija.
Na'am, malam.
Ita ce farkon iyalin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Alaihi wa sallam.
Manzon Allah ya aure ta tana da shekara 40. Shi kuma Manzon Allah yana da shekara 25. Jerin 'ya'yan Manzon Allah guda bakwai duka 'ya'yan Khadija ne, illa Ibrahim.
Na'am, malam.
Da Khadija ya haifi Fadima, Zainaba, Rukayya, Ummu Kulsum, Abdullahi, Alqasim da Alqasim, wayannan shida kenan. Hudu mata, biyu maza, sai Ibrahim. Wannan ba ɗan Khadija ba ne ba shi Ibrahim. To da ya dawo wajen Khadija, Faƙala zammiluni zammiluni, ku rufa ni, ku rufa ni, kama alaman wanda yake jin sanyi.
Na'am.
Yana neman abun da za a rufa shi sabida ya daina jin ɗarin da yake ji.
Na'am.
Fazammaluhu, sai aka rufa shi ɗin. Wa ya rufa shi? Khadija ita ta rufa shi.
Na'am.
Hatta zahaba anhu rau'u, har tsorata da firgici da wannan tashin hankalin ya ɗauke masa shi manzon Allah, hankalinsa ya dawo.
Na'am.
Wato ya samu nutsuwa. Faƙala li Khadijata.
Na'am.
Sai shi manzon Allah yake cewa Khadija, wa akbara alkabar, sai ya ɗauki labarin abun da ya faru da shi a kogon Hira.
Na'am.
Ya zo ya bata. Sai yana gaya wa Khadija yake cewa laqad kashitu ala nafsi.
Na'am.
Lallai yanzu kam ina tsoron al'amari na, inji manzon Allah.
Na'am.
Ya ce al'amarinsa ya fara bashi tsoro.
Na'am.
Ta yaya ga abun da yake faruwa, ga yadda nake ji, ga abun da ya faru da ni a can inda nake zuwa na keɓance na yi ibada. Lallai yanzu kam na fara jin tsoro. Faƙalat Khadijatu, sai Khadija ta ce kalla, ba haka ba ne ba. Wallahi, rantsuwa da sunan Allah mai rahama mai jin kai, in ka ji mutum ya ce maka wallahi, ko akan ƙarya ya ce maka wallahi, shari'a ya ce ka ɗauki abin da ya faɗa ka bar shi da wallahi.
Na'am, malam.
Kar ka ce masa bayan ya ce wallahi ma ka ce masa shi ma ya yi ƙarya.
Allahu Akbar.
Kar ka ƙaryata wallahi. In mutum ya yi ma rantsuwa ya ce maka wallahi, shari'a ta ce ka bar shi da wallahi saka ɗauki abu in gaskiya ne.
Allahu akbar. Allahu akbar, malam.
In ƙarya ne ma ka ɗauka, shi ya san da wallahinsa.
Allahu akbar.
Sai kare ta ce wallahi, rantsuwa da sunan Allah, ma yukzika Allahu abadan.
Na'am.
Allah ba zai tozarta ka ba har abada. Allah ba zai zubar da mutuncinka ba.
Na'am.
Allah kuma ba zai tozarta ka ba, in ji Khadija.
Na'am, malami.
Abadan, har abada. Idan ce har abada, ba wai gobe ko jibi ko shekara mai zuwa ba, iyaka.
Na'am.
To an ai Khadija take gaya wa manzon Allah har abada Allah ba zai tozarta ka ba kuma ba zai musguna maka ba.
Na'am.
Innaka, me dalili? Sai ya ce innaka, domin ƙara tabbatar da labarin nan.
Na'am.
Sai ya kawo shi da sigar da zaka ɗauke shi da gaske.
Na'am.
Sai ce innaka, lallai kai ɗin nan.
Na'am.
Bai sai anta ba.
Na'am.
Sai ya kawo domin ƙarfafa zance, ya ce innaka.
Na'am.
Lallai kai ɗin nan.
Na'am.
Abun da yasa Allah ba zai tozarta ka ba.
Na'am, malami.
La tasilur rahima.
Na'am.
Kana zumunci da ‘yan uwa.
Na'am.
Kana sada zumunci.
Na'am.
Kana zuwa ga ‘yan uwa ziyara.
Na'am.
Kafin a wuce wannan gurin, malaman hadisi suka ce fa'idar rayuwa ta farko a nan kenan.
Na'am.
Idan kana so Allah ya ɗaga darajanka, ya mutunta ka har ka bar duniya, ba kai ba tonon asiri, ba kai ba tonon tsilili.
Na'am.
To ka riƙe zumuncin ‘yan uwa, sil rahimaka.
Allahu akbar.
Ka riƙa zuwa ga ‘yan uwanka, wallahi ba za ka tozarta ba.
Allahu akbar, malami.
Fa'ida ta farko.
Na'am.
Na biyu, wa tahmilul kalla.
Na'am.
Lallai kai ka kasance kana ɗauke nauyi daga waɗanda ba su da ƙarfi.
Na'am, malami.
Mutum yana buƙatar abu bai da yadda zai yi shi, manzon Allah zai ɗauke nauyin ɗin.
Allahu akbar.
Akwai zamani ya zo manzon Allah idan an kawo gawa an kwantar, zai tambaya akwai bashi akan wannan gawan?
Na'am.
Idan aka ce eh akwai bashi, annabi ya ce to zan sallaci gawan, na ɗauke bashin ɗin.
Na'am.
Shi mamacin ya je, manzon Allah ya ɗauke masa wannan nauyin.
Na'am.
La tahmilul kalla.
Allahu akbar.
Mun fahimta ko?
Na'am, malami.
Yana ɗaukewa waɗansu mutane da ba su da ƙarfin riƙe wani nauyi.
Na'am.
Sai ya ɗauke musu nauyin son su huta.
Allahu akbar.
Na uku, wa taksibul ma'duma.
Na'am.
Ka kasance kana taimakon wanda yake neman taimako da abun da babu wanda zai taimake shi in ba kai ba.
Na'am.
Yanzu akwai wani abun da in ba manzon Allah ba, ba wanda zai isa ya yi shi.
Allahu akbar.
Akwai wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana zaune a gidansa, sai wani sahabi ya zo ya ce masa ya Rasulallah, yau ɗin nan ana kaliyan, yau ɗin nan ni a fayau nake, ba ni da komai.
Na'am. Na'am. Na'am.
Sannan cikin gidana ma ba komai.
Na'am, malami.
Na fita na yi yawo, na yi yawo har na gaji ban samu komai ba.
Allahu akbar.
Manzon Allah ya ce masa jira ina zuwa.
Na'am.
Ya shiga gida ya sami Nana Hafsa binti Umara tana riƙe da wani gari a cikin ƙwarya.
Na'am. Na'am. Na'am, malami. Na'am.
Ta doso kicin za ta kai ta je ta dama ta yi tuwo.
Na'am.
Manzon Allah ya ce miƙo.
Sai ta miƙa ƙwaryan, sai manzon Allah ya karɓi ƙwaryan, ya zo ya miƙa wa wannan da yake ƙofa.
Allahu Akbar.
Ya ce masa, "Je ka ci da iyalinka."
Na'am.
Ya ɗauki wannan ƙwaryan ya je ya ci. Manzon Allah ya zauna a waje, ta ina abu zai zo, shiru, ta ina abu zai zo, shiru.
Na'am.
Har can da bayan la'asar sai Usman ɗan Affana ya zo.
Na'am.
Shi kuma ya zo ya ɗauki wato raƙumi ɗaya, gari ɗaya, nono ɗaya, dibino ɗaya, inabi.
Na'am. Allahu Akbar.
Ya ce wa manzon Allah, "Gashi na kawo, a ba su a gida." Manzon Allah ya ce, "Barakallahu ala Usman bin Affan, rajulun min rijalil janna."
Na'am.
Allah ya albarkaci Usman ɗan Affana. Allah ka ƙara masa yarda.
Na'am.
Mutum ne cikakken mutum a cikin mutanen aljanna.
Allahu Akbar.
Da ya ɗauki wannan kayan ya shiga cikin gida, ya ce wa Hafsa, "Ku dafa iya abun da kuke buƙata kafin ma'abota masu buƙatan abun su zo."
Na'am.
Suka ɗauki iya na dare, sai ga wasu mutanen ƙauye kuma sun zo suna neman abinci.
Allahu Akbar.
A jira ko a ci gaba? Shikenan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bayan sun ɗauki na dare, sai ga wasu Larabawan ƙauye su ma sun zo suna neman abinci.
Na'am.
Manzon Allah ya kira Zaidu bin Sabit ya ce, "Je ka cikin gida, wannan raƙumi na dibino ka fito da shi."
Na'am.
Aka fito da shi, manzon Allah ce, "Ku ɗauka. Wannan na gari ya fito da shi." Aka fito da shi, ya raba abincin duka, bai bar na gobe da safe ba.
Allahu Akbar.
Ba wa taksibul ma'dum ba ne?
Na'am.
Yanzu da haka muke yi, wallahi ba za mu sha wahala.
Allahu Akbar.
Amma yanzu abin da yake faruwa, mu kan damuwar mu yanzu, mutum zai yi storing buhu 10 a gidansa yana kukan yunwa.
Na'am.
Wannan rashin godiyar Ubangiji. Shi yasa Allah zai jarabci mutane da waɗansu abubuwa na yunwa.
Na'am.
To Allah ya kare mu.
Amin.
Wa taqril daifa, tana sauke baƙi. Yanzu abin da ya so ya gagara, sauke baƙo.
Na'am.
Manzon Allah ya kasance yana tura mutane su je bayan gari.
Na'am.
A taro baƙi a zo ya sauke su a gidansa. Shi yasa aka ce in ka sauke baƙo, akwai haƙƙoƙin baƙo guda uku akan mutum.
Na'am.
Haƙƙin baƙo ne na farko, idan ya zo ya sauka, ka ɗauki ruwa ka bashi, haƙƙinsa ne.
Na'am.
Ka bashi abinci, haƙƙinsa ne.
Na'am.
Ka nuna masa makwanci.
Na'am.
Da kuma inda zai zaga. Waɗannan haƙƙoƙi dole ka ma baƙonka waɗannan haƙƙoƙi kafin nan ku gaisa.
Na'am.
Kuma aka ce haƙƙin baƙo ba zai ƙare akan mutum ba sai baƙon ya yi kwana 3.
Na'am.
Kuma aka ce ranar da baƙon nan ya sauka dole ne ka canja miya.
Na'am.
Ka yi dottaku, ka je ka yi cefane, ka canza miya na ranan kam.
Na'am, malam.
In ya kwana gobe, in akwai yadda za ka yi ka canza, ka canza. In babu, ka yi abun da ka saba yi.
Na'am.
Jibi ka bar shi, ka yi abun da ka saba yi.
Na'am, malam.
Idan ya yi kwana 3, to yanzu kam haƙƙinsa ya sauka daga wuyanka, ka bar shi. In ya so ya nemi job, in ya so kar ya nema, ka sauke haƙƙinsa. In ka ga ka bar shi a gida, in ka ga dama ka kore shi, duka ka sauke haƙƙi kwana 3. Mun fahimci wannan? To idan ka ce za ka kore shi kafin kwana 3 kuma, shari'a ta yadda ya kai ƙara ka kotu kuma a ba shi dama ya je kwana 3 ɗin.
Na'am.
Yanzu ka yi baƙo, ka ce masa kai babu yau ba sai ka nema, ya ce ya kai ka kotu, za ku shirya?
Allahu Akbar.
To shari'a kenan. Wa tu'inu ala nawa'ibil haqqi.
Na'am.
Kana taimako matuƙa akan gaskiya. Duk abun da manzon Allah yake yi, gaskiya yake taimako.
Na'am.
Ba ruwan shi da wannan ɗan uwana.
Na'am.
Babu ɗan uwantaka in baka da gaskiya, manzon Allah ba zai goyi bayan ka ba.
Na'am.
Ko kai wayensa ne, gaskiyan nan ita yake nema, ita zai taimaka.
Na'am, malam.
Ba kamar mutane yanzu ba. A wannan babbana ne, bari in yanda za a yi a kashe magana, bari wannan ƙanina ne, kar a ji. No.
Na'am.
Manzon Allah ba haka ba ne ba. Ina gaskiya take, a nan yake bi.
Na'am.
Don haka wa tu'inu ala nawa'ibil haqqi. Bayan Khadija ta jera wa'annan darajoji, wa'anda fa'idodi ne a gare mu, mu riƙe su baki ɗaya, mu yi amfani da su, Sabida kar Allah ya tozarta mu.
Na'am.
Allah kuma ya hana mu tozarci a rayuwa.
Amin.
Abubuwa guda biyar ko: la tasilu rahima, silatu rahim, wa tahmilul kalla, taimako, wa taksibul ma'duma, baiwa wanda bai da abu ka biya masa bukatarsa, wa taqril daifa, ka sauke baki, wa tu'inu ala nawaibil haqq.
Na'am malam.
Wayannan ababe guda biyar aka ce sunna ne mu bi wa'annan sunnonin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
Allah ya ba mu iko.
Amin.
Fantalaqat bihi Khadijatu, sai Khadija ta ɗauki manzon Allah ta tafi da shi, hatta atat bihi, har ta zo da shi Waraka tamna Naufal ibni Asad ibni Abdul Uzza.
Na'am.
Wato Waraka tamni Naufal ɗin nan dan babban Khadija ne.
Na'am.
Da Khadija ta ɗauki manzon Allah ta kawo shi a wajen ɗan uwanta Naufal Waraka.
Na'am.
Sai ta ce Ibnu ammi Khadija, Waraka ɗin ɗan babban Khadija ne.
Na'am malam.
Wa kana, shi Waraka ya kasance imra'an, mutum ne tanassara fil jahiliyati.
Na'am.
Ya ɗauki addinin Annabi Isa a jahiliya.
Na'am.
Domin su biyu ne, su ba su yi jahilci ba, ba su bautata wa gumaka ba.
Na'am.
Da shi da Amrun Haisam, su da Waraka sun tafi Sham su je su nemi addinin Annabi Isa.
Na'am.
Ba sa son jahiliya. Da suka je kuma sun karanta Linjila, sun fahimci wannan Linjila, wannan addinin Annabi Isa ɗin, sai suka riƙe dinun Nasraniya, addinin Nasara.
Na'am.
Muna fahimta?
Na'am malam.
Wa kana Waraka ya kasance yaktubul kitaba, yana rubuta littafi, Linjila kenan, kitaba nan.
La. Na'am malam.
Al-ibraniyati, da yaren Ibraniyawa.
Na'am. Na'am.
Da shi yake rubuta littafin Linjila.
Na'am.
Fa yaktubu min al-injil, yana rubuta wani abu a cikin Linjila, bil ibraniyati, da yaren Ibraniyawa.
Na'am. Na'am. Na'am.
Muna fahimta? Masha Allahu an yaktuba.
Na'am.
Abunda Allah ya sawwaka masa zai iya rubutawa, yana rubutawa.
Allahu Na'am.
Kenan ba duka ba, sai wanda Allah ya sauƙaƙa masa.
Na'am.
Wa kana Waraka ya kasance shaikan, dottijo ne mai girma, kabiran, mai shekaru, kan amiya, har ma ya makance a wannan lokaci.
Na'am. Na'am. Allahu akbar.
Faqalat lahu Khadijatu, sai Khadija take cewa Waraka, ya ibna ammi, ya kai dan babbana, isma, kaji, min ibni akika, daga dan dan uwanka.
Na'am. Na'am. Na'am.
Yanzu ku ga fa Khadija ta cewa Waraka, kaji daga dan dan uwanka.
Na'am.
To tsakanin wato kakan manzon Allah da kakan Waraka inda suke haɗuwa a wajen Kusayyu ibnu Kilabin ne.
Na'am. Na'am.
Kaga Waraka kam, Waraka tamnu Naufal, Naufal ibn Asad, Asad ibn Abdul Uzza, Abdul Uzza ibn Qusay ibn Kilab.
Na'am. Na'am.
Muhammad kuma Muhammad ibn Abdullahi ibn Abdul Muttalibi ibn Hashim ibn Abdul Manafi ibn Qusay ibn Kilab, nan suke haɗuwa.
Na'am. Na'am. Na'am, malam. Allahu Akbar.
Amma tsantsan abunda suka zo da shi din yana da muhimmanci.
Na'am.
Waraka ɗin ya saurare su saboda ya ƙara musu wani bayani.
Na'am.
Sai suka matso da dangantaka ɗin kusa kusa, isma min ibni akika.
Na'am.
Duk kakannin an shafe su baki da aka ce masa kaji daga bakin ɗan ɗan uwanka.
Na'am. Na'am.
Nan take sai Waraka ya ji sanyi, ya ji wani daɗi, yau ga ɗan ɗan uwansa zai masa wani bayani abin da ya faru da shi.
Na'am. Na'am.
Faqala lahu Warakatu, sai Waraka yake cewa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya ibna aki, ya kai dan uwana, ma za tara, me ka gani?
Na'am. Na'am.
Ba ni labari me ke faruwa da kai.
Na'am.
Akbarahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kabara, sai manzon Allah ya ɗauki labarin abun da ya faru da shi a kogon Hira, ya ba wa Waraka tamnu Naufal labari.
Na'am. Na'am malam.
Kala sai ya ce, faqala lahu Warakatu, sai Warakatu ya ce wa manzon Allah, haza namusul lazi nazzala Allahu ala Musa.
Na'am. Na'am.
Wannan shine asalin sirroruka na alkhairi waɗanda Allah ya saukar da su akan Annabi Musa.
Na'am. Na'am.
Wannan Jibril ne, sahibul khairi, sahibu sirril khairi.
Na'am.
Domin namus sahibul khairi ne, akwai jasus sahibu sharri shi kuma.
Na'am.
Yanzu wannan kan namus ɗin nan Jibrilu ne.
Na'am.
Ka maimakon Waraka ya ce ai wannan mala'ika Jibril ne, yanda ya sauka kanka haka ya sauka akan Annabi Musa.
Na'am.
Amma bai fito masa akan cewa mala'ika Jibril din ba, sai ya ce masa haza namusu.
Na'am.
Waɗannan labaru ne wato masu ban mamaki da ban sha'awa irin yadda Allah ya saukar da su akan Annabi Musa.
Na'am malami.
Kaga muka ce Allah ya saukar da mala'ika Jibrilu akan Annabi Adama so 12, akan Annabi Idrisu so 4, akan Annabi Musa so 400, akan Annabi Isa so 10, akan manzon Allah so 24,000.
Allahu Akbar.
To Jibrilu shine sahibu sirri, amma na alkhairi. Muna fahimta ko?
Na'am malam.
Ya laitani, sai Waraka ya ce ina ma a ce, wato litamanni. Ya ce ina ma da a ce fiha jaza'an. Ya laitani fiha jaza'an.
Na'am, malam.
Ina ma da a ce lokacin da wannan abun da ya fara saukowa a kanka zai tabbata, ina ma da a ce ni ina saurayi ne.
Allahu Akbar.
Wato shi ya riga da ya gane cewa annabta ne ake so a bawa manzon Allah. Shi Waraka kenan.
Allahu Akbar.
Saboda ya karanta a cikin Attaura, ya karanta a Linjila, ga yadda al'amarin zai fara, kuma ga lokacin da zai fara. Lokacin kuma ya faru, gashi kuma abun kuma ya faru, ya sauko. Ya ce ina ma da a ce wannan lokacin ina matsayin saurayi.
Allahu Akbar.
Muna fahimta ko?
Na'am malam.
Littamanni ya yi ina ma a ce, ya ce laita akuna hayyan, laitani akuna hayyan, ina ma da a ce wannan lokacin ina raye.
Allahu Akbar.
Is yukrijuka qaumuka, lokacin da mutanenka za su fitar da kai. Kaga kenan shi Waraka ya karanta a tarihi manzon Allah zai zo, bayan ya zo mutanensa za su kore shi, su fitar da shi daga garinsa, ya koma wani guri ya je ya rayuwa. Ya ce ina ma a ce lokacin da mutanenka za su kore ka nan, a ce ina raye. Faƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya ce awa mukhrijiyahum? Yanzu mutane na din za su fitar da ni? Za su kore ni? Tambaya kenan fa. Kala, sai Waraka ya ce na'am, lalle za su kore ka. Ai lam ya'ti rajulun qattu bi misli ma jita bihi. Babu wani mutum da ya taba zuwa ya kawo irin wannan abun da ka kawo a yanzu haka, illa udiya, fashe an yi adawa da shi.
Allahu Akbar.
Ashe adawa nan abun gado ne. An gane shi. Daga can annabawa haka suka fara.
Ana.
Illa udiya, sai an yi masa adawa. Wa in yudrikni yawmuka, idan wannan lokacin ka da ya riske ni, an suruka ko an surka, ko ka ce an surka ko ka ce an suruka, duk zai ɗauka.
Na'am malam.